من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana irin wannan rana. Yau muna Alhamis, 14 ne ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 23 ga watan Mayu, miladiya shekara ta 2024. Cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wadda muke karyawa da ita a wannan makaranta, kuma muna duba nasoshin wannan littafi, duk da yake ba littafin tafsiri ne a hannunmu ba, muna duba gundarin nassin kenan. Muna cikin Suratul Bakara, yau za mu tashi akan aya ta 275. Za mu taɓa gwargwadon abin da ya tsawaga. A ita wannan aya tana nuna abin haramci ne, babban abin haramci, kuɗin ruwa, riba, saboda Allah bai ɗora musulunci akan a dinga tatsar gumin wani ba, bai ɗora ba akan haka, saboda shi ɗan adam halitta ne ta Allah ce. Kuma wannan magana kuɗin ruwa, karkai tsammanin Yahudawa ba su san nassin ba, sun san nassin, sun san bala'in da ake samu idan an karya nassin. Kuɗin ruwa, riba, irin rancen nan da za a ga ana fita ƙasashen waje ana yiwuwa da ƙasashe, duk kuɗi ne na ruwa. Duk ƙasar da ta sha kuɗin ruwa da yawa takan faɗawa cikin wahala. Haka duk wani ma'aikaci da ya dinga karɓar loan wanda in a lokaci kaza ya yi kaza mutum zai bayar. Misali, a baka wani kaya na 50,000, amma idan ka tashi biya ana zara a hankali sai ka biya 80,000. A haka wannan ƙarin kuɗin ruwa ne. To duk wanda ya sa kansa irin wannan, waɗannan kuɗaɗen ba sa yin albarka, ba sa yin albarka, ba sa yin albarka. Yawwa, in wata jama'a ce ta dukufa kan wannan, ba sa yin albarka, saboda faɗa suke da Allah. Mu mun ga wannan a fili a cikin harka ta aikin gwamnati, waɗanda zuciyarsu ta tafi akan loan, mutum ya karɓa hannu biyu, hannu uku, da a cikin albashinsa. A yi ta karɓa, shekara 2 za a bayar ko wata 18, kafin abin ya ƙare ko sun sake karɓo wani, za ka ga mutum ya shiga cikin wahala, shi bai sani ba, faɗa suke da Allah. Dan Allah ya ce duk wanda bai yadda ba, ya ce zai ci gaba da kuɗin ruwa ya karɓa, to za su yi rigima da Allah, za su faɗa da Allah. Daman guri biyu ne Allah ya ce za su faɗa da bawa, daga maganar cin kuɗin ruwa da nassin Qur'ani, sai kuma da nassin hadisi wanda yake yaƙi da waliyan Allah. Shi za nan ma duk ƙasar da take yaƙi da waliyan Allah sai bala'i ya sauka gare ta. Duk mutanen da suke yaƙi da waliyan Allah sai bala'i ya sauka. Yahudawa sun san wannan tuni, shi za a ga sun ba da ƙarfin hallaka al'umma ta waɗannan abubuwa guda biyu rak. Shi ƙoƙari duk yadda za a yi ƙasar ku ta dinga karɓar rance na kuɗin ruwa, ko jihohin ku su dinga karɓar rance na kuɗin ruwa, ko kuma dabarar da suka yi mu a nan Najeriya tun daga wajen 1977 aka bubbuɗe ƙungiyoyi da sunan addini, da sunan addini, a karanta ma Qur'ani, a karanta ma hadisi, a yi komai, amma an gama sai a juya ma'ana, ko ana cikin karatun sai a juya ma'ana wuf, sai a faɗa zagin waliyan Allah, sai a faɗa zagin waliyan Allah, zagin waliyan Allah, zagin waliyan Allah. To yau ga abin da Arewacin Najeriya da Najeriya suka faɗa cikin bala'i, kashe-kashe, sace-sace, tsadar rayuwa, sace dabbobi, sace mutane, ƙone su, garkuwa da su, an rasa inda ra'ayi, an rasa inda ra'ayi. Abubuwa ne guda biyu: kuɗin ruwa a ƙasa da zagin waliyan Allah a ƙasa. Matuƙar za a ci gaba da wannan, to maganar sauƙi ka ce Allah zai ɗagawa kai, zai ji tsoro kai ko shi za ka ji tsoro? Allah tsoron ka zai ji? Allah ba zai ji tsoron ka ba. Fa'alun lima yuridu ne. Waɗannan bala'o'in tuni Yahudawa sun san musuluncin manzon Allah mai ƙarfi ne, to amma ina za su rama? Ina za su rama? Sai su shiga cikin harkar zagin bayan Allah. Wani lokaci a tafi ɗungurungun a zagi sahabbai, a yi kat a tafi gidan annabi, tun daga sharifai har zuwa magabatansa, har zuwa magabatansa. Duka wannan farfaganda ce ta ajiye a tsokano Allah da balai. Kuma gashi nan Allah mun tuba, Allah kada ya kama mu da laifukan wawayenmu. Amma Allah ya faɗi wata aya mai ban tsoro nan kuma, idan kai baka zaga ɗin ba, ko da kana so, ya ce wata ko fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi muguwar fitinar da in ta balbalo, wallahi ba azzaliman da suke zaluncin kaɗai za su samu ba. To ga ta nan, ko da wani bala'in bai same ka ba, wani bala'in dole sai ya same ka. Yanzu bala'in tsada, ka zo ka raya mata gidanka kai kaɗai? Kaga idan bala'in tsada ya tsada, da wanda ya ji, da wanda bai ji ba, da wanda ya gani, da wanda bai gani ba, da wanda ya zaki, da wanda bai ba, in bala'in kayan masarufi ya sama, dole sai kowa ya ji a jikinsa. Sai dai addu'a, idan Allah ya so ya rufa ma asiri ta nan za ka siya da tsada din, amma Allah zai lamana cikin abin da za ka siya. To gaskiyar magana, wannan karatu da muke yi, da a ce mahukunta, a ce Najeriya ƙasar musulunci ce 100% ko jihohi su sa ido, abu biyu da za a daina su a ƙasa, wallahi sai an samu zaman lafiya. Billahi allazi sai an samu walwala. Da za a kafa dokar duk wanda aka ji yana zagin wani bawan Allah, a dakatar da shi ko a kama shi, a ce ba ma son wannan. Tun daga maganar waliyai, tun da maganar sharifai, tun daga maganar jikokin annabi, da maganar sahabbai, maganar iyayen annabi, maganar duk wani wanda za a ce ya yi intisari da wata falala, a ce a kafa mambari, a kafa sifika, zagin za a yi, da za a dakatar da wannan. Malam, in wa'azi za ka yi, wa'azi, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. A dakatar da zage-zage kuma a dakatar da cin kuɗin riba. Wallahi sai an fita daga wannan. Kun ji na rantse muku da Allah. Billahi allazi da za a daina wannan a ƙasa, a al'umma, a daina zagin bayin Allah, a daina cin riba, wallahi sai an dawo an koma lafiya lafiya. Wallahi duk amincin nan sai ya dawo. Yanzu daga 1977, a lokacin da aka fara abin, ai bala'in ma bai balbala ba, an ci gaba da jin daɗi. Amma kullum Najeriya abubuwa sai tserewa. Kuɗin Saudiya, yanda ka je ka sai abu shekara 40 da suka wuce, yanzu shi za ka mika a baka wannan abu. Wannan kuɗin saboda sun kare, Allah ya kare, Allah ya kare mu, farman manzan Allah, Allah ya tsare mu. To mu je, sai Allah ya ce to masu cin kuɗin ruwa,
الذين يأكلون الربا
waɗanda suke cin riba a lahira ba za su tashi a gaban Allah ba, sai dai kamar yadda mai farfadiya aljani ya buge shi, san suna tashi da katin ciki, su yi taga-taga sai su faɗi, su yi taga-taga su faɗi, su yi taga-taga su faɗi, ma'ana dai wuta za a tafi kawai.
لا يقومون يتخبطه الشيطان
Eh, illa kama ya ƙumun lazi, ba za su tashi ba, la ya ƙumuna, ba za su miƙe a gaban Allah ba, illa kama ya ƙumun lazi, sai dai kaman wanda allazi ya takabbathu shaytanu, wanda shaytan yake bige shi, yake fagauniya, min almasi, daga shafar shaytan din, daga bigewar shaytan din.
ذلك بأنهم قالوا
Abin da yasa aka yi musu haka, da annahum qalu, domin sun ce innamal bai'u mithlu riba. Yo ai sai da kaiwa misali riba ce ita ma. Kaga aiki da hankali kenan. Su suna gana ai mutum je ya sayo kaya ₦10, ya kai kasuwa ya sai ₦15, shi ma ƙara masa kai.
A to ai ya wahala a ciki, ai sai da ya wahala. Kai amma kana zaune ne ba can ba a kawai kana son a shiga bala'i. Wani ya shiga cikin bala'i na rashin lafiya ko na yunwa, ka ce zo zan baka rancen ₦10,000 gata a wannan 1 ga wata, amma 1 ga watan gobe 12,000 za ka kawo. To wannan 2,000 a zaune fa kake mai kai rance dan Allah ake wa da rance. Yawa wannan shine suka ce ai to haka ne ma ai cinikayyan ma kamar ba a'a yalla shi karya kuke.
وأحل الله البيع.
Allah ya halatta saye da sayarwa.
وحرم
Amma ya haramta riba saboda cima zaune cima banza.
فمن جاءه موعظة
Wanda duk wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa ya hannu, to laifukan da ya Allah ya gafarta masa.
فانتهى فله ما سلف. وأمره إلى الله.
Al'amarinsa yana nan ga Allah, in ya so ya masa rahama ya sa shi a aljanna kololuwa.
ومن عاد
Wanda yake bai yarda ba, an yi za ya bi dokar Allah ba zai kuɗi ba. To kai a zamanin nan ka ce ba za ka ci kuɗin ruwa ba, ina dukiya za ta zo? To wanda ya koma
فأولئك أصحاب النار.
su ne ma'abota wuta.
هم فيها خالدون.
Su da ababen dawwama ne a cikinta, su dawwamammu ne, khaliduna fa'iluna ne, su dawwamammu ne a cikin wannan wuta.
يمحق الله الربا.
Allah yana shafe albarka, yana shafe daraja, yana shafe ci gaban riba. Wa yurbi sadaka, kuma yana rainan sadaka. Sadaka Allah yake raino, in aka bayar Allah ya dinga renanta. In tana ɗaya ta koma 10, tana 10 ta koma 100, tana 100 ta koma 1000, ta koma dubu miliyan, ta zama tiriliyan. Amma ita riba duk yawanta za a cinna mata wuta, wallahi mai cinta ta shiga uku. Na san mutumin da ni na daɗe ma ban gaishe ba, amma bana alhamdulillah na gan shi a hawan kwani sau na bana. Na ce kwana biyu ce wallahi bala'i ya bala'i. Wannan muna aiki da shi, wani wani sunan gaba. Muna aiki wallahi hannun riba hannu ku ya karɓa kuɗi masu yawa, ya je sai mota, ya katanga, ya gyara gida. Motar ta kama da wuta ta ƙone, katangar ta zube. Zaunawa yana wayo Allah na shi nake ka ga zo nan, wallahi tallahi riba ce ta jama'a ka. Yana nan i za a baka kuɗin riba, amma wallahi Allah ya ce wa yamhaqu Allahu riba. Yanzu Allah ya ce zai abu kace zai fasa. Yamhaqu Allahu riba, Allah yana shafe dukiyar da aka tara da kuɗin ruwa. Shi za Yahudawa sai sun gano gurin fada da Allah, sai su haɗa ku fada da Allah, suna ja gefe, suna da ilimi. Allah ya kare mu. Wai rubin sadaka ce, yana ciyar da sadaka gaba.
والله لا يحب كل كفار.
Allah baya son dukkan mai yawan kafirci, mai zunubi.
إن الذين آمنوا
Amma kaga wannan Allah ya yi faɗa kenan, to banda mu'mine ba, mumini ba zai ci kuɗin ruwa ba. Eh, innal ladzina amanu, hakika waɗanda suka yi imani,
وعملوا الصالحات وأقاموا
suka yi aiki na gari, suka tsayar da sallah da farallanta da sunnoni da musabai, suka ba da zakka a cikin dukiyarsu, ladan su ya tabbata gare su a gurin ubangijinsu Allah kenan.
وآتوا الزكاة لهم أجرهم ولا خوف عليهم
Babu tsoro a gare su a lahira, ba za su yi bakin ciki ba.
ولا هم يحزنون. يا أيها الذين
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah fa.
وذروا ما بقي
Ku guji abin da ya ragu na riba, ɗan firfishin ta ma ku guji gurin, ɗan firfishin bala'i ne. An yi ruwan bama bamai da guba ka ɗaya a gurin, to ku guji, kan ku shaƙi numfashin riba ma. Walaru, ku ƙyale ma baƙi abin da ya ragu ma komai gangantar saminar riba, na daga riba, kuɗin ruwa.
إن كنتم مؤمنين.
In ku muminan ne ba, in ku muminan ne, in kun kasance muminai.
فإن لم تفعلوا
Idan kuka ta ba komai, ai kawai dan wani abu ne karɓa na interest ne yake bayyana ta ciki, bari mu karɓa ma a yi kaza kaza kai.
فإن لم تفعلوا
Idan kun ki gudar riba din,
فأذنوا بحرب من الله ورسوله.
To ku shirya. Ku shiri tsaf, ku yi damara.
Na ba ku dama ku yi damara, za mu yi faɗa. Allah kai yanzu ko boka boka je wucewa, sai an ce ka gama shiryawa ka ƙara so. Boka bota wannan nan garin. Eh, ana ga ta Allah. Ka je wucewa sai ga sojoji sun tsaya su ce kai ne kake ana ita a wucewa zan yi. Ita baka san an hana wucewa zuwa yanzu ba da irin wannan. To shirya ka ƙara so. In yamma kai ba sai ka zuwa ka gaba ba. In aka yi kaza kaza sai ka ce kafa mai na ci ban ba shi ba. Shine Allah ya ce fa illam tafalu, idan kun ce za ku ci gaba da mu'amala da kuɗin ruwa, kuɗin riba, kuɗin ƙari, fazan to ku sani na sanar da ku bi harbin. Kaji harbi fa, yaƙi fa kenan. To yanzu a can ma gurin waliyan Allah ta kai ta yi man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, wanda duk ya gaba da waliyi na kamar nan ɗin nan irin can hadisi irin haka ya kawo wannan Qur'ani, wancan hadisi, wannan arba, wancan akin waliyai. Da aka zo a kafa dagar waliyan wanda ya cara da zakin waliyai da tike su da tofin zaki na cin mutunci ya kowa iya wa'azi da Qur'ani. Yana masallaci aka ja ka harbe shi. Kaga sai hadisi ya koma da Hausa, tunda a garin Hausawa aka yi abun a Kano. Eh, shi Allah kawai ma ba gane ba da sai ma da yaranka. Fa in lam tafalu, idan kun ki sai waliyan nan duk tsummo kara ne inda wani abu ai mas da ta ta man adali waliyan, ka zaki Shehu Tijani, ka zaki Shehu Abdulkadir, ka zaki Shehu Ibrahim, ka zaki waliyai. Sai ce wai ai duk abin da za a kyau ba a harbin ba. Da harbe-harben suka zo ta cikin sa harbe-harben ya zo kuma a cikin sa harbe-harben yake, kuma su suke harbe-harben. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Ne harbi da waza harbi da bindiga. To yanzu da harbe-harben nan da ake, duk harbe-harben nan bala'in zagin waliyai ne. Domin shi zagin waliyan a ya fi sauƙi, ya fi sauƙi ni za a tara mutane, ai masu cin kuɗin ruwa, ai masu dukiya ne ko? To kowa ne yake dukiya, amma shi zagin waliyan zan za a zama a rediyo a sa ma ka yadda ka zaga. Allah ya kiyaye. Ba zanu bi harbin min Allah, ku yi shiri an sanar da ku yaƙi da Allah wa rasuli. Kuma ba wai iya a nan Kano aka harbe masu zagin waliyan ba, tunda Allah ya ce harbi, an harbe wasu a Kaduna ma, an harbe wasu a Sokoto, an harbin ne. Ka ƙyale maganar yaƙi, harbi kawai a tafi da Hausa. Yi kaza Qur'ani da yawa zai ga wani abun kamar Hausa. To a nan harbi kenan, Allah ya kare mu.
وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم.
Amma idan kun tuba, to uwar kuɗin ku tana nan za ta daraja. Sai wani ce to wanda aka samu harban fa narka ba dai ita ta tafi, ka je can gaba da ita, ka riƙe iya uwar kuɗin ka, kuma ka shiga da istighfari, kai ta tuba, kai ta tuba, sai fa ka samu fage, ka yi ta tuba, abin wannan bala'in ya baka. Allah ya kiyaye mu.
لا تظلمون ولا تظلمون.
Nan sai da nahawu la tazlimuna, kada ku dinga yin zalunci. Kaga ba hani ma ba ne, ta la tazlimuna, matakar ba za ku dinga yin zalunci ba, wala tuzlamuna, ba za a zalunce ku ba. Ba ta la tazlimu ba ko ba ta la tazlimu wala tuzlamu ba, la tazlimuna, halin ku matakar ba za ku ke yin zalunci ba, wala tuzlamuna, to ba za a zalunce ku ba. Amma da yawa wanda yake azzalimi makashin maza maza kan kashi. Eh, in mutum damfara ya sa ranar sai a tattara shi ma a damfare shi, in cuta yake shi ma sai a cuce shi, ko gobara ta ƙone, ko barayi su karɓe. Allah ya kare.
وإن كان
Yanzu magana ce ta bashi. Yanzu ana kamar ka tambayi Allah, to Allah bashi da ake zuwa karɓa, wani masa haihuwa, wani zai yi biki, wani bashi da lafiya, wani yayansa ba lafiya, wani ƴaƴansa kuɗin makaranta ya kare kuma za a kore su, kuma gashi baya da rai, sai wani ya zo gurin mai kuɗi zai karɓa. To kai Allah ya baka dukiya, ai ajiya Allah ya baka, wa bi kuma ma ja'alakum mustakhlifina fi. Taimako aka ce kai ba kyauta ba ma, rancen ma taimako ne.
Domin shi sa ita kyauta ta fi sadaka. Kyauta ta fi sadaka a gurin Allah. Domin ita sadaka za ka iya baiwa wanda ba shi da buƙatarta. Za ka iya baiwa wanda ba shi da buƙatarta ita sadaka, wataƙila cike yake da abin da yake nema. An gane yayi. Amma rance nake son ce, rance ya fi sadaka. Rance ya fi sadaka. Ba da rance ya fi ka ba mutum sadaka. Domin sadaka za ka iya ba mutum a lokacin shi ba ma buƙata yake ba. Amma duk wanda ka ji a karya fulla da yadda ya karanci mabukaci ne. To ka ba shi in ya samu ya baka, ya fi ka ba shi sadaka. A nan da yawa mutane suna wani abu, sai mutum yana ganin kwarjinin ka ma wani abu ko kayan kawarancen, sai ce a je kana ya ce a karɓi, nan gaba ka ba shi kyautar. To in kace kaya ce lokacin da ya shiga bala'i, rashin lafiya ya shiga, ke ka ba shi rancen 100,000, sai kama 100,000 kace kaya ce ai kyauta ka ba shi. To in ya sake shiga cikin matsala, in yana da nauyi, ai ba zai sake zuwa ba. Kai da za a yi kuma zuciyar su tabbata dan na bar maza shi ya za ya dawo, za a iya samun wannan. Ko ka shi ɗin ya shiga matsalar da ya dawo, amma ka ba da rance in an samu a biya ka shine mafi lada. Eh, to idan ka ba mutum rance ya ce wata mai zuwa zai bayar, kuma watan ya zama bai samu dama ba. Sallan ce wa in kana zu usratin, wa in kana zu usratin, wanda kuke bi bashi idan ya zama ma'abocin kunci ne har yanzu bai samu warware biya ba, fa nazaratun, to saurari za a yi ila maisara, zuwa sauƙi, ba maisara abokin tafiya ba.
فنظرة
Eh, kuma shi ma sunan zale maisara din.
وأن خير لكم.
Wa an tasaddaqu Khairul lakum. To a nan sai Allah ya ce ku yi sadaka, ku yi sadaka tun kafin a ba ku tambayi, a tambaye ku rance, shi yafi alhairi. Ku yi sadaka, ku taimaki masu shi, marasa shi tun kafin su zo su buƙatu, shi ne yafi alhairi a gare ku. Eh, amma ita ayar a zahiri wasu za su fasara ta cewa da za ku yafe wa mutum ɗin yafi. To ita ma tana da mafita a nan. Ana fata a gane. Mutumin da ka bashi rance, lokaci yayi ya kama kace ka bar masa, karɓarka ya ba alhairi. Idan lokacin biya yayi, na ɗaya bai biya ba, na biyu bai biya ba, ya shiga ƙangin da babu alamar biya kwata-kwata, babu alamar inda kuɗin na zasu. To shine na Allah ya ce wa anta saddaqu khairul lakum. Da za ku kira shi ka ce wane mun ga alama ka shiga na damar da matsalar da kuɗin nan ba za su fito ba. A kasuwa ne wani miliyoyi zai kare masa, kai kuma duniya ne yana ta jin nauyi, kace wane yau shekara kaza kuɗin nan na yabe. Allah ya ce to hakan ya fi alheri. Wancan daban, wannan daban, wancan daban. Tunda a nan sai da Allah ya ce wa in kana zu usratin, in ya kasance zu usra, to wa in lam yakun zu usratin fa, ko wa in lam yakun zu usratin fa, idan bai zama an gane nasun nan sai da yake wa in kana sharadi ne yayi, in ya zama kinkon ya ci mutuncinsa talauci, a saurara masa, a saurara. To amma ba alama biya, wa anta sadaqu khairul lakum. Kun yafe masa, kun ce sadaka ba ta buzu bace, ba sadaka barki. Ka san sadaka buzu? Rijiya ya leka da kuɗinsa a gaban aljihu. Mai tsirfi rijiyar yana lekawa sai kuɗin suka zuba shi. Ba kuranga, ba sani, ba mai shiga. Eh, sai ce sadaka. Da sai mace da kai, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Eh, shine nan wa an tasaddaqu. To wannan tunda Alqur'ani ya kawo akwai mafita, mutumin da ya shiga kangi kuma ba aikin yawa ai ta ƙarfin tsiya ba, an yi kuɗi su zo ba Ya shiga cikin kariya arziki, ka ce kaya ne, ka kyauta, kai ne kuɗi. Eh.
إن كنتم تعلمون.
In kun san abin da za ku samu a wurin Allah.
واتقوا يوما ترجعون
Wannan an ce ita ce ayar ƙarshe a Alƙur'ani, aya ta ƙarshe a Alƙur'ani da aka saukar a saukarwa. Sura ta ƙarshe kuma idza jaa nasarullahi wal fath, ita ce sura ƙarshe. Ita wannan wattaqu yawman turja'una fi ila Allah ce ita ce ayar ƙarshe. Wasu malaman suka ce a ayar ƙarshe al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wallahu a'lam. Wata ku ji tsoron yawman, wani wuni
ترجعون
da za a mayar da ku zuwa ga Allah a cikin wannan wunin.
ثم توفى كل
Sannan a cika wa kowace rai abin da ta aikata, za ta sami full.
وهم لا يظلمون.
Ba za a zalunce su ba. To akan maganar rance ɗin nan, akan maganar rance saboda taimako, mai kuɗi ajiya aka bashi. Kai, Allah gwani. Jama'a, Allah gwani ne. Saboda ginin mabanar al'umma gaba ɗaya ya ginu ne akan ka taimaka wanda bai samu abin da kake da shi ba. Wannan shine hanyar zaman lafiya, da zakka da sadaka da rance da wata sadaka jariya da ko menene, an gina ta ne saboda al'umma su raye ɗan uwansu. Amma duk mutumin da ya haifar da fitinar tsada, wahala, kashe-kashe, to ya kassara manufar yin halitta, ya kassara manufar yin halitta. Allah ya ba mu abin da za mu taimaki al'umma don duk abin da suke neman taimakon mu. Wannan da Allah ya ce rance bashi, saboda an san an gina al'umma, wani bashi da shi, wani bashi da shi, kuma babu inda ya to Allah ya kawo wata rumfa wadda za ta ba da bashi, za ta ba da rance. Sai Allah ya ce to a rubuta. Wannan ayar rubutun bashi ta fi kowace tsawo, ta fi kowace aya tsawo a Ƙur'ani, ta fi kowace aya tsawo a Alƙur'ani. Kurin saboda rayuwar al'umma a ba su bashi sun shiga cikin takura, a taimake su. Shine za mu karanta ta gobe inda lokaci. Ya yi wallazina amanu bi za ta dayantu bidainin ila, ta fi kowace tsawo akan wannan. Ya kamata masu nazarin Ƙur'ani su ƙara tafakkuri akan wane yana da shi zai taimaki wane. To ba kawai kara gaba za a bashi ba, musulunci a dare shi wanda ya karɓi bashin fa shi ne zai rubuta da kansa. In bai iya ba, a kirawo sakatare ko wani yake faɗa da kansa: ni wane jikan wane ɗan wane na karɓi kuɗin Alhaji wane, ko na karɓi gonar Alhaji wane, ko gida, ko wani abu dai wanda alƙawari ne za a dawo da shi, za a dawo da karɓarsa. Shi mai karɓar ne ake yin bashi, shi ke rubutawa. Da zai gima ƙur'ani za ta fito fili. Kai da kake cikin buƙata aka ce to rubuta da kanka, kai ka karɓi kaza, ai za ka rubuta. To ka ga rubutun ka ne. Kaga nan gaba in tafiya ta yi tafiya, kana ɗauko takarda ka ce ba ka ɗauka ya wani ai rubutun ka ne. Eh, idan ka ce mai kuɗi ne zai rubuta, zai kasuwanci da kai. An gane yayi. Yanzu in mai kuɗin ne zai rubuta, in ba jin tsoron Allah, shi Alhaji wane ya ba da rancen kuɗi, in ₦100,000 aka sa, ai 1 0 0 0 0 0 0 5 ne ai ko? Yanzu shi wanda ya ba da rancen in ya ga dama wannan rubutun in ya ƙara ɗaya ba, ko ba gane ba? In ya zero ɗaya kawai zai ƙara cikin rubutu ba gani ba. Ya karɓi kuɗi na kaza kaza, sai ya sa 1 0 0 0 0 0, ba 100,000 ba? To shi ne kuɗin ne wai zai rubuta. Sai ya baki ido, sai ya ƙara wani miliyan kenan. Kuma aka buga sabi aka tafi. Wata ya ba a biya wata, ya kai kotu, na biya wani kaza, shi gashi ai gaban su aka rubuta. Dama zai da aka gefe to kuma aka rubuta, to kai ka ɗauko tsohon photocopy ka, kai wanda ka ci bashi. Sai ya ɗauko, ana duba ta ga wannan zirin kare guda shida. Yanzu a an ci ko ba ci ba, za ka ce shi da ya ci bashin ya rubuta, shi zai rubuta. Ka Qur'ani ya san halitta, inda mai halitta mai Kamar ya nan. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fati da babu. Na
Kamar misali wanda ya karɓi bashi.
Wanda ya karɓi bashi.
Tsakanin su biyu ba yarjejeniyar wajen.
Za mu ji gobe. Za mu ji gobe. Wannan amsar taka tana cikin karatun gaba. Eh, za mu ji gobe. Akwai inda ma an amana ta kama amana ɗin a ce ai ba sai an yi rubutun ba. Amma dai ita shari'a ta ce ko a gurin babanka za ka ruwa shi a rubuta, ko a gurin ɗanka za ka ruwa shi a rubuta, saboda rubutu wani abu ne na hujja. Eh, shi ne can inda kike samu in amina ba'arukum ba shi ne abin da ya fi aya da yake tambaya. Wai idan aminci wa in kuntum ala safarin falam tajidu katiban farihanun maqbuda. In a hanyar tafiya ma kuke ba samu mai shaida ba kamar da za mu zama na gaba, to sai a ba da wani abu na alamar jingina. Ita kanta jingina rubutu ce. Jingina rubutu ce. Wane ina son ₦100,000 a hannunka. Ita to ya za a yi to yanzu a yi rubutu ya to sai ka kawo wani abu. Sai kawo wani abu ya riƙe wanda ya kai wajen 100,000 ɗin ko ya fi. An gane a yi. Yawwa, to wancan wa ina amina ba'adukum kake tambaya gashi nan. Wa ina amina ba'adukum ba'adan falyu'addi alladhi itmina amanatahu wa yattaqillaha rabba. Wannan kake tambaya. Sai san aminta. To ba sai sun yi rubutu ba sai sun ba da jinjina ba, sai Allah ya ce to falyu'addi alladhi itmina amanatahu, wanda ba ka amince masa ɗin nan tsakanin da Allah, to dan zatin Allah ya dawo da amanarsa. Wal yattaqillaha rabba. Ko shi kake tambaya ba? Na'am.
Kamar wanda tubanci akwai wanda suke kiranin suna musulunci. Akan ajiye musu kuɗi duk wata ya su ƙara mutum. Akwai wanda su kuma dama ba su kira kansa a haka ba. Su ma duk wata ya su ƙara mutum.
To ai ya danganta wannan shiya ce aka shigar. Idan shiya ce ake cinikayya da kuɗin mutum da raba a wani abu ne daban ma. Eh, saboda ai shi bankin musulunci Jaiz din an kafa shi ne da malamai kuma da ƙararru waɗanda sun san harka ta cinikayya da ba da rance ɗin. Saboda haka ya danganta wala Allah a inda aka ajiye kuɗin a yarjejeniyar juyawa aka sa, in juyawa ce ta harkar kasuwanci ya gaya wa wa halallahu bai'a wa harama riba. Wannan wala Allah su ya kamata a tuntuɓa su ma'aikata ɗin da wace ma'ana suke ƙara wannan kuɗin. Idan ƙara kuɗin nan na riba ne lafiya lafiya, to mutum ya guje ta. Malamai suna magana cewa idan ka tara kuɗi da yawa a banki kuma kuɗin riba suka yi yawa, to me mafita inda an ce ka guje ta? Mun ji manyan malaman mu na Najeriya nan suna cewa idan ka bar musu za su iya baiwa wasu ba musulmai ba su yi amfani da wannan. Saboda haka wannan ka kaddara ka karɓa ba dan ka ci ba, ba dan ka sha ba, ba dan ka yi wani amfani da shi ba, ka je ka miƙa shi a wasu gidajen marayu ko wasu matattara ta musulmai, kawai kai ka fita.
Ya sai kamar masu kasuwanci na banki, mutum zai sa shiya ana juyawa. Ana business amma bai san takamaiman mai irin business ake ba, illegal business.
Tambaya zai inda in an yi cinikayyar jiya da shi kaga yana da shiya, kaga ya shiga cikin taimakon jiya ce. Saboda haka su Jaiz, kamar yadda mun gamsu da Jaiz, ba na son sai na ce Khalifa Muhammadu Sanusi sarkin Kano na 16, ba na son sai na faɗe shi, amma duk makwanta da sako sun tsara al'amarin da akwai kuɗin da za ka ajiye wa banki babu riba a cikin. Eh, in an je gurin ma'aikatan banki za a samu wannan insha Allah.
Sai dai mutum kafin shi ya kamata ya tambaya me za a yi.
Ya tambaya me za a yi, nemi ƙwararru sanannun malaman ciki, inda akwai masu ilimin addini. In mutum zai aje kuɗin sa irin wannan ko za a shi a ciki ya san me za a yi. Eh, saboda ya fita daga cikin wannan yaƙi da Allah. Eh, ai shi kansa bankin kafin aka ba shi da yawa waɗanda za musulmai ba musulmai sun kalubalanci abin. Sun kalubalanci wa Jaiz, kalmar larabcin kawai sai ta ba su wahala. Sai ga shi yanzu sun fi sauran mutanen mu ma yawa saboda sun ga amfanin kaza. In ka tambayi ma'aikatan Jaiz za su gaya maka wanda suke cikin Jaiz a yanzu wanda suke amfana da kafa Jaiz, wasu su duk ba musulman da ake ma dan sunan musuluncin ba ne.
Saboda sun ga fa'idar musulunci. Kuma yana daga cikin jajircewar Khalifa Muhammadu Sanusi. In mutane ma ba sani ba, ko sun sani su ƙara sani. Yana daga cikin jajircewarsa. Kuma yana daga cikin jajircewarsa har ya gama banki, gwamnan banki, bayan ya sauka waɗanda suke biyo baya wasu duk ayyanzu suna kotu, ko suna ɗaure, amma shi ko ya ba nuna masa ba. Kaga wannan godiya ce ga Allah. Wa ana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.